Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda yake shiga cikin Alkur'ani ya lalubo muku ayoyi waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da ɓangare na biyu na kalmar shahada, shine ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun ci karo da aya ta 32 a cikin Suratu Ali Imran wacce muke fashin baki a kanta. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To wannan aya a bayanin da muke yi na alaƙar ta kai tsaye da shahadatu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, magana ce ta da'a. Ita kuma da'a mun kawo magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Fatawa juz'i na 7 da Ibn Al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin juz'i na 3, wanda suka kawo mana abubuwa guda biyar waɗanda su ne shahadatu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta kunsa, wanda daga ciki akwai wato karka yi bautar Allah sai da irin addinin manzo Allah sama. Mun faɗa a aƙida, a ibada, a mu'amala, a ayyuka na tsaftace zuciya da kyawawan halaye. To mun faɗi ƙungiyoyi na aƙida waɗanda suka sauka daga wannan layin. Daga ciki daga baya kuma da shaiɗan ya zo sai ya ƙara bunƙasa wa mutane wasu al'amura na addini, ya kumbura wasu ɓangarori domin ya fitar da waɗansu gudaji na bida'a da daga baya mutane suke riko da su. A da kamar misali 'yan bid'ar Mu'tazila, wanda ba mu faɗe su ba ma, masu rinjayar da hankali akan nassi wanda ya saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kuma shari'a ce a gabansa, hankali yana sunkuyawa ya bi shari'a ne. Yana da muhimmanci shi hankali, da shi ne ake gane shari'a, amma kuma ba shi ke hukunta shari'a ba. Idan hankali ya kasa gano shari'a, to sai ya sallama wa shari'a ta tafiyar da shi, saboda ita shari'a ba za ta cutar da mutum ba. To amma su Mu'tazila da suka tasirantu da falsafa ta mutanen da ba musulmai ba, to sai suka rudu da hankali, sai suka shigar da shi cikin tsari na addini, sai ya zanto ma yana cikin rukunai na addini wanda dole sai da su, ba wai rukuni na aikata aiki ba, wanda a wajen Ahlus sunna shi hankali shine manatut taklif, sai da shi ake ɗora wa mutum nauyi, kuma ana amfani da shi wajen fahimtar dokar Allah, amma ba a sanya shi a gaba ya zama shi zai tsara yadda dokar Allah za ta kasance. Ko da misali mutum bai gane mai Allah ya ce ba, mai manzo Allah ya ce ba, sai ya tambaya. Idan kuma ya kasa fahimta in ya tambaya ɗin abin tilas a yi, sai ya taƙalidanci, ya yi koyi da waɗanda suke bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To daga baya sai aka fara samun bid'o'i a cikin ibada. Manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzo Allah ya koyar da yadda ake zikirin bayan sallah. Manzo Allah ya koyar da azumin nafila. Manzo Allah ya yi hani akan wasu abubuwa. Sai aka samu sai su ɗauki babi na mahabba, na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko babi na zikiri, ko wani babi daga cikin babuka na ibada, sai su makale a kansa, sai su fifita shi fiye da abin da Allah ya wajabta musu. Wani ma zai iya fifita zikiri akan sallah, kuma sallah ta farilla. Wani kuma zai fifita wato azumi akan haƙƙin iyali, wani azumi na nafila. Wani kuma zai fifita janibin mahabba, mujarradin mahabba, ya shagala da ita akan babi na da'a, ba zai daidaita tsakanin mahabba da da'a ba. To daga nan sai aka fara samun bid'o'i waɗanda suka zo da abubuwa da suka kauce wa tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Daga nan kuma aka samu ɗariƙoƙi da hanyoyi daban-daban na addini wanda ana jingina su zuwa ga wasu mutane, waɗanda wasu mutanen ba su suka ƙirƙiri ayyukan ba, ƙirƙira aka yi aka jingina musu, wasu kuma su suka ƙirƙira da kansu. To mu sani da tafarkin tsira shine bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ajiye dukkan abin da ya saba wa addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.